Godiya ga Allah da ya ba wa'annan alƙalai ƙarfin gwiwa suka yi abin da ya dace, abin da ya kawo zaman lafiya a jihar Kano, abin da ya kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Abubuwan da suka faru tun daga lokacin zaɓe a jihar Kano har zuwa yau ɗin nan da aka yanke hukunci duka darasi ne. Darasi ne a gurinmu da muke 'yan siyasa, darasi ne a gurin al'umma gabaki ɗaya. Yau kotun ƙoli ta tabbatar da cewar Abba Kabir Yusuf shi ya ci zaɓe, saɓanin irin abubuwan da muka gani a tribunal da kuma kotun ɗaukaka ƙara. Muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki. Kuna gani a jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya ma da ƙasashen duniya inda mutane suke ta farin ciki suke murna. Mun ga inda mutane suke addu'a Allah ya saka musu da alheri. Mutane sun yi addu'a a ƙasar nan. Muna gode wa duk mutane da suka ba da gudunmawa tun daga zaɓe har zuwa wannan shari'a da aka yi. Kuma na tabbata wannan tafiya tamu ta Kwankwasiyya ta jam'iyyar NNPP, wannan duk abin da ya faru kamar allura ce aka yi mana gabaki ɗaya na mu haɗu mu yi aikin da ike jama'ar Kano za su ce gara da Allah ya sa aka yi haka. Na tabbata gwamna maganganun da ne da shi a yau ɗin nan ma ya samu ƙarfin gwiwa na tabbatar da cewar ayyukan da ya fara na alheri ya ci gaba da su. Mu kuma za mu ci gaba da yin duk abin da ya kamata mu yi da tabbatar da cewar gwamnatinmu ta samu nasara a jihar Kano. To ai mu dama a tsarinmu tsari ne na harkar ilimi. Harkar ilimin nan a nan aka san mu da ita, kuma ita ce ƙarfinmu, kuma na tabbata ita ce tafi inganci ga dukkanin abubuwa za ka iya tunani na harkar gwamnati. To amma yanzu da yake harkar tsaro ɗin nan ta shigo, ko yau ɗin nan mun yi magana da mai girma gwamna ya gaigaya mini irin abubuwan da yake son yi na tsare-tsare wanda za a kawo a jihar Kano. In Allah ya yarda gwamnatin jihar Kano za ta ɗauki mataki ta kare al'ummata, a zauna lafiya, a yi ilimi, a yi noma, a yi sana'o'i da sauransu domin ƙasa ko kuma in ce jiha ta ci gaba. In Allah ya yarda jihar Kano sai ta zama jihar misali daga nan zuwa shekara 4 nan ko shekara 3 da suka rage na wannan mulki. Ba ni da wani labari ko wani saƙo. Ai mai girma tsohon shugaban ƙasa ya ce jiki magayi. Duk abin da za ka yi ka zama mai daraja, kar ka yadda ka zamar da mutuncinka kamar yadda suka zamar da mutunci. Kaga mutunci madara ne, in ya riga ya zube a ƙasa shi kenan ya lalace. Shi na tabbata shi ya fi kowa asara, domin ba zai gane asara ba sai nan gaba kaɗan. Daga shi sai shi wannan itakarar gwamnan Gawuna ya ɗauki layi na mutunci da daraja, ya yarda bai ci zaɓe ba, amma zama da maɗauka kanwa suka je suka zuga shi, ya zo ya ɗauka cewar a'a ga wata banza ta faɗi, kawai zai ci banza shi ma, kamar inda mai gidansa ya ci banza shekara ta 2019. Wannan duka darasi ne. Kowanne daga cikinsu da mu da muke wannan ɓangare na NNPP ko Kwankwasiyya da jama'ar jihar Kano da Najeriya, har ma shi da kansa shugaban ƙasa, da ya fi samun kwanciyar hankali da ba su kai ƙaran nan ba. Amma mafi mahimmanci mu a gurinmu, mu da ba sa son mu yanzu sun yi wani abin da ya jawo wanda ake cewa tun da aka yi jihar Kano a sanin masana da masu shekaru ba a taɓa yin abubuwa da aka yi addu'a a Kano da ƙasar nan da ƙasashen duniya a kansa ba kamar wannan.